Mai saurare, shin ko kana da labarin cewa fitattun mawaƙan nan guda biyu, wato Hamisu Breaker da kuma mawaƙi Lilin Baba, sun shirya muku wata waƙa mai daɗi, wato mai suna Daga Ke? Ku kasance da mu cikin bidiyon na ƙarshe domin ku ji cikakken rahoton da muka zo muku da shi akan wayannan mawaƙa guda biyu, Hamisu Breaker da kuma mawaƙi Lilin Baba, akan sabuwar waƙa da suka shirya muku, wato mai suna Daga Ke. Mai saurare, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24. Kada ka manta, idan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana alamar ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ce zai sa ka sanar kai san bidiyon namu a kodayaushe da zarar mun dora. To mai saurare, mawaƙan dai guda biyu, wato Hamisu Breaker da kuma mawaƙi Lilin Baba, sun shirya muku wannan waƙa tasu, wato mai suna Daga Ke. Domin kuwa wannan waƙa sabuwa ce wacce za ta zo muku nan ba da jimawa ba. Domin kuwa mawaƙi Lilin Baba shine bayyana cewa za su saka muku wannan fitacciyar waƙa tasu, wato shi da mawaƙi Hamisu Breaker. Domin kuwa ya bayyana haka ne a shafukan sada zumunta da yake amfani da su, yadda ya bayyana postar wannan waƙa, wato mai suna Daga Ke, ya ce ku saurare mu nan ba da jimawa ba. Da shi ma mawaƙin Hamisu Breaker ya bayyana hakan a shafinsa na Instagram. To mai saurare, sai ku shirya domin mawaƙan sun ƙara dawowa domin su nishaɗantar da masoyansu da wannan fitacciyar waƙa tasu, wato mai suna Daga Ke. Domin kuwa mawaƙin, wato Hamisu Breaker, kowa san da cewa dai mawaƙi Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda ya shura ya fice wajen rera waƙoƙin soyayya da na biki, wani lokacin ma yakan hada da na siyasa. Haka kazalika shi kuma mawaƙin, wato Lilin Baba, ya yi suna wajen rera waƙoƙin soyayya, wani lokacin shi ma yakan hada da na hip hop. To mai saurare, tabbas mawaƙan sun haɗa kai domin su kawo muku wannan fitacciyar waƙa tasu, wato mai suna Daga Ke. Da muku tabbas wannan waƙa, mai saurare, tabbata cewa za ta nishaɗantar da ku sosai kuma za ku ji daɗin ta. Wannan waƙa da insha Allah nan ba jimawa ba za su kawo muku ita, sai dai ba su bayyana da za su saki wannan fitacciyar waƙa tasu ba. Amma mai saurare, ku kasance da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24 ta hanyar danna subscribe da danna alamar ƙararrawa, domin da sun bayyana da za su saka muku wannan fitacciyar waƙa tasu, wato mai suna Daga Ke, za mu sanar da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24. Kuma idan mun samu dama za mu kawo muku complete na wannan waƙa. Kai dai kawai mai saurare, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan masoya mawaƙi Hamisu Breaker, mawaƙin wato Hamisu Breaker ya saka muku wata fitacciyar waƙa tasa, kuma mu ce fitattun waƙoƙinsa guda biyu, wato mai suna So da Daɗi da kuma ɗaya waƙar tasa, wato mai suna Ina Nazari. Wa'annan waƙoƙi suna nan a YouTube channel ɗinsa, wato mai suna Hamisu Breaker. Za ku iya shiga sai ku yi searching domin ku sauke wa'annan fitattun waƙoƙi nasa sababbi. Mun wa'annan waƙoƙi ya zuba kalamai masu daɗi a cikin su. Wa'annan waƙoƙi nasa sun yi daɗi sosai, mai saurari. Mun kuma mawaƙin dai da alama dai shi ma ya shirya mun a gwabza da shi akan gasar gwarzon shekara da za a tantance a wannan shekara. Domin kuwa duba da yadda a shekarar ta gabata mawaƙin bai saki wasu fitattun waƙoƙi nasa ba, to amma dai a wannan shekarar da muke ciki ta shekarar 2024, mawaƙin akwai sababbin waƙoƙinsa da kuma album ɗinsa da ya daɗe bai kawo muku ba, shi ma zai kawo muku. Ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24 ta hanyar da danna subscribe da danna alamar ƙararrawa. Sannan mai saurari, idan da dama ku da kuma share na wannan bidiyo. Kada ku manta, za su saka muku wannan fitaccen waƙa ta su, wato mai suna Daga Ke, nan ba da jimawa ba insha Allah. Da zarar sun bayyana ranar da za su sake ta, za mu sanar da ku. Sannan kuma inda hali ma za mu saka muku ita a cikin wannan YouTube channel din namu. Nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.